Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shine da ke bayar 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu mai batutuwa gami da gayyato muku ƙwararru, masana harkokin tsaro, 'yan siyasa, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Inda yau za mu tattauna kan dambaruwar siyasar 2027 da yake tunkarowa, wadda tuni jam'iyyu sun fara ɗaura ɗamara na tunkarar shi wannan zaɓe, kama daga shirye-shiryen zaɓukan fidda gwani da abubuwa da ya gasu nan suna ta faruwa yadda ya suke kasancewa. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Comrade Umar Muhammad Al-Amin, wanda aka sani da El Leman, wanda yake dan kasuwa ne, masanin tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
A barka da Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu yaye kallabin shirin da batun kiki kakadin harkar tsaro da kici ta yawa da kuma a wato sace-sacen ɗalibai da ake ta yi, wanda ya zama ruwan dare tun lokacin da 'yan ƙungiyar Boko Haram daga gabas ta, wato a arewa maso gabas, daga jihar Borno kenan, 'yan Boko Haram suka sace ɗalibai, wato 'yan matan Chibok. Har yanzu dai kuma a jiya wannan jiha, a jiya wancan jiha, wadda kudancin ƙasar nan ita ce ma wanda ba taɓa tsammanin hakan zai faru ba, amma kuma su ma abin ya fara samuwa daga ɓangaren su. Yanzu za a cewa kawai kudu maso gabas ne kawai wanda hakan bai faru ba. Shin menene za ka iya cewa ko kuma fahimtar ka dangane da waɗannan batutuwa?
To, assalamu alaikum. Gaskiya ni mana Abdul Fatah, abin da na fahimta akan wannan abubuwan siyasa ne. Bayan da za a yi a ce shekara 15 ana fama da 'yan ta'adda a Najeriya. A cikin shekara 15 ɗin nan fa an kashe kuɗi ya fi tiriliyan 10 akan harkar tsaro.
Subhanallah.
Amma har yanzu tsaro bai samu ba, ƙara lalacewa ma yake yi. Menene ya sa mutanen nan fa, 'yan iskan nan da suke kidnapping da Boko Haram ɗin nan, gaba ɗaya fa ba su fi 50,000 ba, amma su addabi mutane miliyan 200 da kusan 40 a ƙasa? Muna da jami'an tsaronmu, in ka haɗa su kaɗai sun kusan miliyan 1. Ana kashe kuɗi, ana ware kuɗi duk shekara, ana bajetin kuɗi, amma a ce kullum wannan al'amarin lalacewa zai yi. Yanzu daga shekara ta 2014 zuwa yanzu 2026, shekara 12 nan, an saci yara, incident na satar yara 'yan makaranta ya kai sau 30 da wani abu.
Subhana.
Kuma a kullum an sani in aka saci wa'annan yaran, akwai security report da yake tabbatarwa kan cewa ana ba da signal na information kan cewa fa wani abu zai iya faruwa. Su an ce su 'yan sandan kaya wannan Farin kaya suna da information sosai akan abubuwan da yake faruwa, amma sai a bari a yi sakaci.
'Yan sandan farin kaya.
Su sojoji da aka dankawa amanar tsaron da su da 'yan sanda a wannan ƙasar yanzu gaba ɗaya sun kasa yin abin da ya kamata. Kaga wannan abun shi ya ƙara tabbatarwa abun siyasa ne, siyasa a ɓangaren 'yan siyasa, siyasa da cin hanci da rashawa a cikin jami'an tsaro. Wannan shine babbar abin da yake kawowa wa'annan matsaloli. Yaya za a yi a ce 'yan ta'addan da ba su kai sun kawo ba su addabi al'umma gaba ɗaya? Wannan abun baya kama hankali. So ni kawai abin da nake gani shine tun farko da shugaba marigayi shugaba Buhari ba su yadda da shawarar da a shiga daji wa'annan mutanen a kashe su ba. Babu tausayi ga mutumin da yake kashe mutane, babu sulhu ga mutumin da yake kashe mutane. Ka kashe mutane a yi sulhu da kai akan me?
Gaskiya ne.
Ka ƙona dukiyar mutane, ka sace dukiyar mutane, kuma ka kashe mutane, kuma wai a ce a yi sulhu da kai? Sulhun me? Tun farko da an yadda da shawarar nan, an shiga dajunan nan ta sama da ƙasa, an musu lugudan wuta, an kashe su, da wannan maganar duk ba a kai ta ba.
Gaskiya ne. To amma wani hanyoyi za a bi domin magance waɗannan matsaloli?
Na farko sai an samu abin da ake kira political will daga ɓangaren shugaban ƙasa da su gwamnoni da su 'yan majalisu. Sai an samu wannan political will din a tattare da su, shine wani ƙarfin muradi na siyasa Na kan cewa za mu yi abu kuma sai mun tabbatar sai an yi shi. Wannan shine abin da aka yi lacking. Kullum aka yi irin wannan harin ko aka yi wannan, sai dai shugaban kasa ya tara security chiefs ɗin nan. Yanzu Tinubu daga hawansa, shugaba Tinubu daga hawansa shekara 3 nan, ya yi taro da service chiefs ɗin nan ya fi so 70.
Subhana.
So duk abin da kake yi yau da gobe, yau da gobe baya baka result, ai ya kamata a ce ka yi tsaya ka yi tunani, ka canja strategy.
An canza salo. Na'am.
Sannan na biyu, yakar cin hanci da rashawa a cikin harkar tsaro. Gaskiya cin hanci da rashawa ya yi yawa a harkar tsaro. A yau sojojin nan mutane ne irin don me za mu ji tsoronsu? Don me za a ce wai ba za a na yin bincike a cikin Ministry of Defense ba? An ba ku dukiya, an ce ku kare ran mutane. Ana ba ku wannan kuɗin, kuma wannan kuɗin nan yana zuwa hannunku, amma kuma kullum kashe mutane ake yi. Me yasa ake kashe mutane? Ina wa'annan kuɗaɗen suke? Ina makaman da aka ce a saya? Ina logistics ɗin da aka ce a yi? Shin wannan kuɗaɗen suna zuwa wajen ƙananan sojojin da suke zuwa filin yaƙi? In yana zuwa, to menene matsalar?
Gaskiya ne.
Kaga ya kamata a gano wannan abun, don cin hanci da rashawa ne ya zage wannan abun. Don ana samun da akwai zargi-zargi da labarai da yawa da suke yawo a yau a Najeriya, ba wanda ya kai sojoji arziki. Me ya haɗa soja da arziki?
Lalle dai kan abin tambaya.
Ko general ne kai, albashin ka bai fi miliyan 1 ba. To ya za a yi a ce kuna mallakar dukiyoyi na biliyoyi? Ta ina kuka samu wannan abun? Kuma gwamnatin nan ta sani, EFCC ɗin nan sun sani, ICPC ɗin nan sun sani, amma me yasa su ba za a bincike su ba, a kawo duk wanda aka tabbatar yana da laifi, ya ci kuɗin al'umma, a masa ritaya, a ɗaure shi? So ina gani wannan abubuwa guda biyu nan in za a same su, za a samu tsaro. Sannan abu na uku, dole a samu haɗin kan 'yan ƙasa. Ƙasan nan ta rabu, ta rabu gida kusan uku. Ƙasa an raba ta ɓangare da ɓangare, south and against north, north against south. An zo an kawo religion, addini, Muslim and Christians, we are fighting, ka gane? Sannan kuma bayan wannan yanzu kuma an dawo ana maganar kabilanci.
Har ila yau.
So kaga wayannan abubuwa ne guda uku da za su rushe al'umma. In ba a yi maganin su ba fa, al'umma rushewa za ta yi. Najeriya ɗaya ce. Yau Tinubu, shugaba Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya, Bayarbe ne. Ko kana so ko kana baka so, kai Bahaushe da Inyamuri da Igala da waye, dole ka yadda shugaban ka ne.
Kwarai da gaske.
Kuma shi ma dole ya sani shi ma ba shugaban Yarbawa ba ne, shugaban Najeriya ne. Ai in yayi claiming shi Bayarbe ne ma, ai ya mai da kansa baya.
Gaskiya ne.
Kai da ƙasa ta zaɓa, ƙasar da take da population ɗin miliyan 200 da wani abu, Yarbawa da ba su fi miliyan 40 ba, a ce kai shugaban wa'annan ne, ai kaga ka mai da kanka baya. So kaga dole wannan abun sai an wannan a barakar sai an nane ta. In ba nane ta ba, to matsala fa kullun za a dinga samu. Sannan maganar addini, ba abin da ya haɗa siyasar Najeriya da addini. Constitution ɗin da ake amfani da shi ba na addinin Musulunci ba ne, ba na addinin Kirista ba ne. Constitution ne kawai da waɗansu suka zo suka tsara shi wanda baya ma favoring ɗin 'yan Najeriya. So saboda haka ban ga dalilin da 'yan Najeriya za su zo suna yin faɗa akan addini ba. Ya kamata yadda ake da ake zaman lafiya tsakanin Musulmai da Kirista a ci gaba, maganar kabilanci a rage shi, sannan kuma maganar bangaranci ma a kashe shi. Wannan shine abin da zai iya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan, zai iya kawo mana. Yanzu ka tsaya ka lura, duka jaridu na kudu, harkar sace-sacen yaran nan da ake ta yi a Kebbi, Zamfara da Katsina da aka yi, da Benue da Kwara da aka yi, in za ka gani ba su mai da hankali akan abun nan ba kamar wannan ɗauka yaran nan da aka yi a Oyo ba. Me ya saka kenan? Su suna nuna su kawai jaridun kudu ne, ba jaridun Najeriya ba ne. So kaga irin waɗannan bambancin, saboda ita jarida, ku 'yan jaridu kuna ba da gudunmowa matuƙa a ci gaban ƙasa. Kuma a wani ɓangare in ba ku ɗauki hanya mai kyau ba, kuna kawowa dalilan da zai rusa ƙasa.
Kwarai da gaske.
So ya kamata su ma 'yan midiya Su tsaya su nutsu, su sa Najeriya a gaba, a cire bangaranci, a cire wani son zuciya, a taimaki al'umma. Zan in ƙasar nan ta ci gaba, gaba mu ne muka ci gaba.
Amma shin kuma kana ganin cewar samar da 'yan sandan jihohi da zuwa yanzu kudirin ya yi nisa har ma aka mika shi ga majalisun jihohi domin jin nasu ra'ayin, hakan zai iya magance matsalar tsaro a ƙasar nan?
To, ni da mun gaskiya a ra'ayina na daɗe ina magana, ni ina so a yi 'yan sandan jihohi.
Ne yasa kake son?
So saboda abin da ya sa na tsaya na lura da wani abu, ko a harkar community policing, harkar ɗan sandan al'umma na gari, in aka ɗauki 'yan gari aka ba su aikin, an fi samar da tsaron. Akan yanzu harkar vigilante, ka ɗauko baƙi ka kawo su, ka ce su yi maka maganin wannan garin, sai ya ɗauke su lokaci mai tsawo. Na farko sai sun gane ma ya tsarin garin yake, sai sun gane al'adar garin yake, sai sun gane a ina mutanen da suke yin barna suke, kuma su wane ne za su suke taimaka musu suke yin wannan barnar. So shine kaga national police kenan, an ɗauko ɗan Bayelsa, an ɗauko ɗan Benue, an ɗauko ɗan Cross River, an kawo shi Jigawa ya ba da tsaro. Kafin ma ya gane terrain ɗin, ya gane yanayin yadda jihar take da tsarin al'ummar ma, sai ya ɗauke shi lokaci mai yawa. Sannan kuma akwai waɗansu abubuwa, saboda ƙabilanci irin namu da ya yi tasiri har a cikin jami'an tsaro, akwai waɗansu abubuwan da in mutum ya gani zai ji tsoron ma yin magana saboda kar ya kawo masa matsala. So amma in aka ce yau 'yan sandar jiha, yau jihar Kano, 'yan sandar jihar Kano 'yan jihar Kano ne, sun san mutanen da suke cikin wannan jihar, sun san 'yan iska, sun san mutanen kirki, sun san baƙi, sun san 'yan gari, sun san masu sana'a, sun san wanda ba su da sana'a. So kaga a yi fishing out criminals ba zai yi wahala ba.
Tunda sun san maɓoyarsu.
Sun san maɓoyarsu, kuma sun san waye ko waye ne. In ka zo gari za su san kai waye ne. A kowace anguwa an ɗauki police, a kowane gari an ɗauki police.
Ƙwarai da gaske.
So za ka ga wannan aikin zai zo da wannan. Well, zo na san akwai ƙalubale, amma ni ina gani in dai dan gaskiya aka yi wannan tsari, a yi shi akan doka, a bi doka, ni ina ganin gaskiya yin state police ya fi. Ina ganin in yau da za a yi state police, kamar yadda gwamnan Zamfara yake faɗa kwanaki, ya ce movement, tafiye-tafiyen 'yan ta'adda ɗin nan duk yana gani. Amma in ya kira commissioner of police ya gaya mar, commissioner of police sai ya ce sai an bashi oda daga Abuja. To amma a yau shine chief security officer na state ɗin shi, commissioner of police ɗin a ƙarƙashinsa yake, police ɗin da suke jihar a ƙarƙashinsa suke. So in dai maganar tsaro ce ta taso, kaga gwamna yana da absolute power akan wannan abu. So ya sa a yi ya zama dole, kuma in ya ce a yi ɗin dole sai an yi. So kaga ta wayannan ɓangarruka gaskiya state police ya zama dole. To ƙalubale a haskar state police shine ana tsoron gwamnoni za su yi.
Yawwa, to nan gizo ke saka, wanda akwai dama tambaya akan haka.
To.
Na shin kana ganin cewar a tsoron da su 'yan ƙasa suke yi na akwai zarge-zarge da yawa na cewar yau idan aka damƙa wannan harkar tsaro na 'yan sandan jihohi a hannun gwamnoni, ana ganin su gwamnonin za su yi amfani da waɗannan 'yan sanda wajen cimma muradunsu na siyasa, wajen gallaza mu 'yan adawa. Akwai misalai da wasu suke bayarwa, 'yan ƙasa suna ba da irin misali irin su jihar Plateau, jihar Benue da kuma kudancin ƙasar na akwai Hausawa da yawa wanda suke mabanta a yaruka suke gudanar da sana'o'insu. Ana ganin watakila in aka samu irin wannan yanayi din za a iya gallaza ma waɗannan mutane wanda a da can ma ana zaman doya da manja.
To, ai kaga shi a police, State Police Act ɗin nan da aka yi, constitutional amendment ne. Yanzu ita majalisar tarayya ta riga ta yi passing din wannan bill din. Da yake harmonization bill ne, an tura bill din zuwa majalisun jihohi, sai an samu kashi 2 cikin 3 na majalisun jihohi sun amince. Sannan kuma a cikinsu akwai ai tsarurruka su kansu gwamnoni ba a basu kara zube ba. Akwai guraren da sai sun yi alaka da national police. Yanzu kamar naɗa commissioner of police, an ce sai sun turo wa inspector general of police da Police Service Commission sun tantance. Sannan kuma akwai wani sanaji, wani irin Alaƙa ta aiki da za a na yi tsakanin national police ɗin da kuma police ɗin jihohi. So ba a bar su, akwai dokoki da dama wanda an fitar da su akan yadda zai duba ya yi ana sawa gwamnoni ido akan yadda za su gudanar da wannan abu. Amma mutane abin da ya kamata su fahimta shine, a yanzu da national police ɗin, me wa'annan mutanen ba sa yi? Yanzu shugaban ƙasa da wannan national police ɗin, cin mutuncin wani irin 'yan adawa ne ba a yi ba? An yi amfani da jami'an 'yan sanda, an yi amfani da jami'an soja, an yi amfani da jami'an DSS, an yi amfani da EFCC, an yi amfani da ICPC, sun ci mutuncin mutane yadda suke so, kuma ba abin da ya faru. Don me ba a tsoracewa abin da shugaban kasa yake, sai ana tsoracewa abin da gwamnoni za su yi?
Na'am. So kana ganin wannan bai iya kawo cikas ga
Ko da cikas ne, matsala ce da za a iya warware ta. Saboda ni kullum abin da nake faɗa, magana ita rayuwar nan fa sai ka rayu ne zaka ji daɗin rayuwar. In babu tsaro, to me zaka ji daɗin rayuwar? Yanzu ga mutanen Zamfara nan da Kebbi da Sokoto da su Benue da ina ne da Katsina, inda tashin hankalin nan yake, ba daɗin rayuwa ake ji ba a wannan gurare.
Gaskiya ne.
Amma yau in tsaron ya samu, ai gara ma a ce harassment ne akan insecurity ai. Sannan kuma wayannan gwamnonin, duk da 'yan sandan da aka ba su, su ma suna da limitation, akwai abubuwan da ba za su iya yi ba. Yanda shi ma shugaban kasan da 'yan sandan nasa da shi ne mai faɗa a jiɗin, akwai abubuwan da shi ma yana gani ba zai iya yi ba. So ni gaskiya ina gani yin state police ya fi a yi a gwada shi, a fara aiki. In an ga matsaloli sun yawa, sai a tsakuro inda matsalolin suke, sai a musu garan bawul, a gyara su.
Na'am, to baya ga waɗannan, mu kalli batutuwa na siyasa. Shekara watan da ya gabata, mai girma shugaban ƙasa tare da gwamnoni, wasu sun cika shekara 7 a karagar mulki, wasu sun shiga shekara 3, wasu kuma a gasu nan. Shi ya kalli kamun ludan shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na shekara 3 a karagar mulkin ƙasar nan?
To gaskiya ni da a fahimta ta, gaskiya mulkin Tinubu babu wani abu da za a iya faɗa na ci gaba.
Me yasa ka faɗi haka?
To saboda ai akwai alƙalamuka da ake auna ci gaban ƙasa. In muka ɗauke su gaba ɗayansu, babu guda ɗaya wanda ya aiki. Na farko za mu ɗauki GDP ɗinmu, gross domestic product ɗinmu na Najeriya. Da Najeriya a Afirka mu ne na farko, yau mun dawo na uku.
Subhana.
Na biyu, ka ɗauki ba a wannan standard of living na 'yan Najeriya, tsarin kyakkyawar rayuwa na 'yan Najeriya. A wannan report ɗin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar wancan watan ma, mutum miliyan 40 a wannan shekara za su ƙara shiga talauci. Kuma akwai mutum miliyan 100 da wani abu wanda suke cikin abject poverty, irin talauci na me za a ce masa da Hausa, irin zafaffen talauci, wanda ba za su iya wa kansu komai ba, ba sa iya cin abinci su ƙoshi, ba sa iya biyan bukatun nasu na rayuwa So kaga in ka ɗauki wannan guda biyun nan, kaga Najeriya babu.
na yau da kullum.
Sannan ka zo ka magana employment, harkar aikin yi. Rashin aikin yi a Najeriya a yanzu ya fi kashi 40 da wani abu. Ka ɗauki security, yau a Najeriya kashi 66 na Najeriya suna cikin tsoro da fargaba, babu tsaro.
Subhanallah.
Ka ɗauki harhawar farashin kaya, tattalin arzikin. Yau daga hawan shugaba Bola Tinubu, a lokacin exchange rate ɗinmu, yanayin canjin kuɗinmu, dala ana canja ta naira 400, dala ɗaya naira 400. Yau ana canja dala naira 1,400.
Subhana.
Duk wani abu da ka sani, man fetur muna sayan sa naira 180, yau muna sayan sa naira 1,270, 1,350. Farashin hawan farashin kaya, kowane farashi na kaya na Najeriya ya ninka sau 5. Walwala ta al'umma tana 'yan Najeriya ta ragu daga kashi 60 ta dawo kashi 15.
Subhana.
So in ka tsaya ka ɗauki wannan alƙamukan ka yi analyzing ɗinsu, Za ka gani babu wani abu na ci gaba da gwamnatin Tinubu ta kawo sai ci baya. Ci baya na farko, ta cire subsidy. Tallafin da gwamnatin Jonathan da gwamnatin Buhari suke ciyowa bashi suke biyan tallafi don 'yan ƙasa su samu sauƙin raɗaɗin zafin rayuwa, shi ya zo ya cire wannan, kuma ya fi kowa ciyowa bashi.
Subhana. Na'am.
Wannan shine abin da ya sa ma gwamnatinsa ta faɗi ma gaba ɗaya. Ka cire tallafin man fetur, 'yan Najeriya sun yadda, suna so su ga wannan kuɗaɗen an sa su a ɓangaren ilimi, a ɓangaren tsaro, a ɓangaren lafiya, a ɓangaren masana'antu, a ɓangaren tituna. Dukkansu ba a gani ba. Kuɗin subsidy 'yan Najeriya ba san a ina yake ba. Ga bashi, ya ciyo bashi sama da tiriliyan 100 da wani abu a shekara 3. Buhari a shekara 8 tiriliyan 80 ya ciyo bashi da uku. Jonathan a cikin shekara 6n da ya mulki gaba ɗaya abin da ya ciyo bashi tiriliyan 9 ne. Amma shi shugaba Tinubu ya zo ya cire tallafin man fetur, kuma ya cire ya ciyo bashi sama da tiriliyan 100. Sannan bayan wannan fa ya zo ya ƙawa 'yan Najeriya, ya ƙaɓaɓa musu haraji. Tun da yanzu FIRS na Federal Inland Revenue wancan shekarar ta yi generating sama da tiriliyan 30. Custom sun yi generating sama da tiriliyan 10. Ka gane ai, an samu kuɗaɗen shiga fiye da kowane lokaci. Amma komai na tattalin arzikin Najeriya ya koma baya.
To me jawo haka?
Saboda bad policies in gwamnati. So in ka tsaya ka ɗauki gwamnatin Tinubu a yanzu, na bata maki a cikin 100, maki 10 zan bata.
Ta gaza kaso.
Ai ba ma gaza ba ne, ta faɗi ne ai. Saboda in ka kalli shi gwamnatin shugaba Tinubu, a farko babu tausayi a cikin gwamnatinsa, baya tausayin al'ummar 'yan Najeriya. Kana maganar reforms wai long term, nan gaba za a ji daɗi, kuma kun sace kuɗin ƙasar gaba ɗaya, cin hanci da rashawa. Ina kuɗaɗen da FIRS ta karɓa? Ina kuɗaɗen da custom suka karɓa? Ina kuɗaɗen da NPA suka karɓa? Ina kuɗaɗen da immigration suka karɓa? Ina kuɗaɗen da aka yi ta karɓa na haraji na kowane ɓangare a ƙasar nan? Ina tallafin man fetur? Wai in an taba shi kullum wai sai ya ce wai ya ba gwamnoni. Mu ina mu da gwamnoni? Yanzu gwamna ya isa ya sa maka, ya cire maka tallafin man fetur?
Wane mutum?
Gwamna ya isa ya ƙara maka farashin kaya, inflation? Ko gwamna ya isa ya rage maka jin daɗi?
Bai zai yiwu ba.
Kai ne policy maker na ƙasa. Kai kake yin tsare-tsaren da zai affecting ɗin kowa tun daga mazaɓo har gwamnatin tarayya. Ka ɗauki kuɗi ka ce wai kana ba gwamnoni kuɗi, kuma a zahiri ma ba kuɗi ka ƙara musu ba. Ni kullum abin da nake faɗa wa mutane, ai ana ba gwamnoni biliyan 10, biliyan 20, biliyan, na ce ta ba kuɗi aka ƙara musu ba. Lokacin Buhari, in aka baka naira biliyan 5, ita ce take daidai da yanzu da biliyan 17.
Miliyan 5.
Biliyan 5 ɗin lokacin Buhari ita ce daidai da biliyan 17 ɗin yanzu.
An samu kusan ƙarin kusan 10.
To ka gani, kaga ba wajen 300 to 400% aka samu ƙari. Shi yasa nake magana yanzu jihar Jigawa an ce ana ba jihar Jigawa biliyan 18, biliyan 20. Na ce fine, lokacin Buhari da ake bata biliyan 8 ɗin nan ya fi wannan kuɗi.
Ya fi ta albarka ko auki.
So in lokacin shugaba Buhari za ka gina kwalta a naira miliyan 150 ko miliyan 200, yanzu sai ka sa miliyan 500.
Subhana.
In duk abin da za ka yi, ga minimum wage, an zo an ce an ƙara muku kuɗi, an ƙara muku minimum wage zuwa kashi 70,000. Da 30,000 ne, an ƙara naira, kowane ma'aikaci in ka ƙara masa naira 40,000 ɗin nan sai ya jawo maka kusan biliyan nawa.
Na'am, to lalle abin da yawa.
So in ka tsaya ka kalla, babu wani ci gaba da aka samu a gwamnatin Tinubu banda rabewar kai da ƙabilanci da lalacewar tattalin arziki da lalacewar tsaro. Zo tsaro ba zan yi blaming ɗinsa duka ba.
Tunda shi lalacewar tsaron nan shi ma ya gada. Amma tattalin arziki da cin hanci da rashawa, ka gane ai, da lalata siyasa, duka wannan shi ya yi su. Tsaro dai wannan ba za ka zo ka ɗora masa nauyi a ce shi ya kasa yin komai akan tsaro ba. Wanzo suna ta ƙoƙari, suna cewa suna yin waɗansu abubuwa, amma waɗansu abubuwan da suke so su yi ɗin sun gagara yi. Yanzu a Kaduna Abuja, kidnapping ɗin da ake yi a da an daina. Sai rahotanni suke fitowa daga baya wai biliyan 1 ake ba 'yan ta'adda duk wata don ka suna kama mutane hanyar Kaduna. To kaga wannan gara ma a ba su suna kama mutane.
Subhanallah.
Saboda in ka ɗauki kuɗi ka ba ɗan ta'adda, ka ƙara masa ƙarfi ne. Zai je ya sayi makamai, ya sayi ƙwaya, ya yi waye ne, ya zo ya ƙara hallaka al'umma.
Kwarai da gaske. Na'am.
So in ka tsaya ka duba, ni gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, billahi lazi ban ga abu guda ɗaya na ci gaba da ta kawo Najeriya ba. Abu guda ɗaya. Komai abubuwan nan da lissafa maka wanda su ne rayuwar ɗan adam, komai ya lalace.
To amma honorable, ya 'yan ƙasa za su yadda da abin da kake faɗi bayan kuma an ga dukkanin gwamnoni sun koma sun mara shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda suke cewa saboda kyawawan manufofinsa ne yasa suka koma jam'iyyarsa, wadda hakan ana ganin cewa zai ba su dama domin samun wato damar cin zaɓe cikin kwanciyar hankali a 2027?
To Haji Abdul Fata, kaga wannan ka shigo mun dawo siyasa.
Na'am.
Ita siyasa a kullum haka take. Wanda suke cikin tsari suke jin daɗi su ne kawai suke faɗan abin da suka ga dama. Yanzu duk wa'annan gwamnonin nan guda 32 na jam'iyyar APC, in ka tsaya ka kalle su, a cikinsu waye yake yin abun kirki a jiharsa? Yanzu ka ɗauki gwamnan jihar Kano, ya in ka shiga cikin birnin Kano za ka ga an gina tituna, ka gane ai?
Na'am.
An yi ƙoƙari wajen gina tituna da waɗansu abubuwa da aka yi a wannan gurin. An gina tituna, an gina makarantu, an wai tituna, an gina tituna, an sa street light a tituna. Amma ka je ka ga makarantun jihar Kano, ka je ka ga asibitittukan jihar Kano yau, sai ka yi kuka.
Na'am, to honorable, bari mu je hutun rabin lokaci, Allah bashi da muka dawo kuma shirin zai ɗora. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, Allah bashi da muka dawo kuma shirin zai ɗora, sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tattauna take kasance tare da Comrade Umar Muhammad Elleman. Umar, barka da dawowa.
A barka da yau.
To alhamdulillah, kana ƙarin haske dangane da turka-turkan siyasar 2027 da kuma irin yadda aka yi karfa-karfa ma wasu jam'iyyu. Me za ka yi cewa kai?
To ai wannan shine abin da ake ta magana. Shi abun kunya ne ga shi shugaba Tinubu wanda aka san shi da mai yakar yanci na dimokuraɗiyya, a dawo dimokuraɗiyya a Najeriya tun lokacin soja, har wannan ya yi sanadiyar ya ma bar ƙasar nan ya koma Amurka da zama. Kowa ana ganin sa in ya zama shugaban ƙasa zai kare haƙƙin dimokuraɗiyya, zai bar freedom of expression, kuma zai ba wa kowa 'yancin yanda su ma aka ba su 'yanci suka zo gwamnati. To sai gashi kwata-kwata aka ga saɓani haka, a sai shi gaba ɗaya soja ne a cikin farar hula. Yaya za a yi kana shugaban ƙasa, kai ƙoƙarinka a kullum ku murƙushe 'yan adawa?
Tofa.
Wannan fa ba siyasa ba ce. Kuma wannan abin ya kamata da shi da mukarrabansa su sani, in fa zaɓen nan suka hana 'yan adawa shiga zaɓe fa, to zaman lafiya fa ba za a same shi a ƙasar nan ba. Kuma komai zai iya faruwa akan su milkin nasun kansu ma. Yaya za a yi a ce duk jam'iyya da 'yan adawa suke da cikinta sai an haddasa fitina a cikinta? Yanzu ADC ta sha da ƙyar, an zo ita ma NDC din an zo an ce kotu ta ce ta a rushe rijistar ta. So in ka tsaya ka duba yanzu, mu major problem ɗinmu ma a Najeriya judiciary ne, ɓangaren shari'a ne.
Babu wanda suke kawo mutane matsala. In ba a judicial reform a Najeriya ba, an yi garan bawul a ɓangaren shari'a ba, bayan da za a yi a samu zaman lafiya. Yaya kai alkali na Federal High Court, akwai stay of proceedings da stay of execution, akwai wata doka da appeal court ta bayar, wata magana da ta yi akan wata shari'a, kai kana kasanta kuma ka yanke hukunci akan wannan shari'a. Kaga wannan ya nuna rashin tarbiyya da rashin ɗa'a da kuma saba dokar aiki. Ai a kotuna a tsere suke, da customary court, magistrate court, zuwa federal high court, zuwa appeal court din, zuwa Supreme Court. Kowace kotu tana da jurisdiction ɗinta, tana da dama. Amma ba yanda za a yi babanka ya yanke hukunci ya ce a yi abu kaza, kai kana ɗa kuma ka zo ka ce ka rushe wannan hukuncin uban.
Abin da ake ciki kenan halin shari'a da ake.
Shi na shari'ar da ake ciki. Shi ne abin da ake ciki. Shi yanzu wannan Justice Sefo ɗin nan da ya yanke hukuncin shari'ar ya kori ADC, a yi rijistarin din ADC, akwai ba magana na a appeal court. Akwai alkali na appeal court da ya ba da judgment kan cewa a tsaya a inda akwai proceedings, akwai tattaunawa akan wannan shari'ar. So kaga banda appeal court babu wanda yake da power sai Supreme Court da za su iya yin hukunci. Kai dan kotun ƙasa, wannan shari'ar tafi ƙarfin ka. Amma saboda cin amanar ƙasa, saboda cin hanci da rashawa na waɗannan alƙalan, sai kaga sun ɗauki hukunci sun yi. Sannan kuma akwai doka ta Supreme Court da ta ce babu alƙali ba zai rushe shari'ar alƙalin da matakin su ɗaya ba ne. Alƙalin Federal High Court ba zai rushe shari'ar alƙalin Federal High Court ba. Amma yanzu gashi na abin da muke gani, NDC ɗin nan, alƙali ne na Federal High Court ya ba da judgment kan cewa a rushe mata, a mata rigista. Kuma still aka samu alkali irinsa mai mukami ɗaya wanda suke da anina ɗaya a wajen aiki, kuma wai shi kuma ya zo ya ce wai a rushe rijistar. To kaga waɗannan rashin ɗabi'a, washi a rashin ɗa'a da rashin bin dokoki na shari'a, in ba ɗauki matakai a kansu ba, to Najeriya, waɗannan alƙalin za su iya jefa Najeriya a cikin yaƙi. Don waɗannan ɗabi'un waɗannan alƙalai, in dai ba a tsaya an yi hukunci a kansu ba, National Judicial Council da ita su Chief Judge ba ta tsaya sun yi wani abu a kayi ba, wallahi alƙalin nan za su iya jefa Najeriya cikin yaƙi.
Na'am. To amma comrade, me kake ganin zai bambanta siyasar 2027 da ta 23 da ta gabata?
A tana da bambanci.
To menene bambancin?
Siyasar 2023 ta zo a wani yanayi. Yanayi na farko shine 'yan adawa sun raba kansu. An kawo maganar Muslim Muslim factor. An kawo ɓangaren Ismaiton ɗin na Tinubu, ya sunan abun nan ma?
Emilekun.
Omelekon. So in ka tsaya ka duba siyasar, yanda siyasa aka yi a 2015, yanda Yarbawa suka yi ƙoƙari suka taimaka wa gwamnatin Buhari ya kafa gwamnati. Dole a wannan lokacin ne, a bayan Buhari ya gama mulki, su ma a taimake su samu gwamnati. Sannan na biyu, Tinubu ya kawo maganar Muslim Muslim ticket. Sannan su ma ɓangaren Kiristoci suka kawo Peter Obi. Wannan abin shi Atiku shi ya tsaya jam'iyyar PDP, ita ce jam'iyyar da babu addini a cikinta. Dan APC a lokacin an kawo magana addini. Ita ma Labour Party an kawo magana addini. PDP ce ba magana addini. To kuma ka san 'yan Najeriya addini, especially arewacin Najeriya, mu addini shine a gaba kan komai.
Gaskiya ne.
Wannan siyasar ta taimakawa Tinubu, wannan Muslim Muslim ticket din ya taimakawa Tinubu ya kada Atiku a arewacin Najeriya. Kuma wannan ticket din shi ya taimakawa Obi ya kada Tinubu a kudancin Najeriya da Atikun gaba ɗaya, kuma ya samu ƙuri'un da ba a taɓa tunani ba. So wannan karon siyasar ta canja. Na farko, wancan karon Tinubu ba a san shi ba, ba a san muradansa ba, ba a san anniyarsa ba. Yanzu an san shi, ya yi mulki, 'yan Najeriya sun ga muradansa.
Sun ga aniyarsa, kuma sun ga inda ya ɗauki Najeriya zai kai ta. Sannan na biyu, yanzu a Najeriya maganar Muslim Muslim ticket babu shi. Babu musulmin da yau zaka je ka yi wa ƙarya akan wai Muslim Muslim ticket wai zai taimaki addini, babu. An gane shi siyasa ce zalla. Da mun su ma da suka yi shi dan siyasa suka yi, amma al'ummar da suke zaɓe su sun zata wani abu ne da za a yi wa addini daban. Sannan na uku, maganar shi ma Kirista na Peter Obi, shi ma na wannan maganar babu ita. So kaga yanzu factor ne, siyasa ce za a zo a yi ta yanzu ta ɓangaranci. A kudancin Najeriya akwai Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa, akwai kuma Peter Obi, ɗan takarar NDC, wanda dai yanzu an ce an yi deregistering ɗin party ɗin tasu. To amma mu dai za mu ɗauke shi a lissafin ɗan takara ne. A arewacin Najeriya kuma Atiku Abubakar ne kaɗai yake takara. So yanzu in za ka tsaya ka yi analyzing ɗin zaɓen nan, despite shugaban ƙasa mai mulki wanda yake kan mulki, ba za ka taɓa kore masa nasarar Nasu zaɓe ba, saboda shi kansa wannan makaman ikon kashi 30 ne a zaɓe.
nasarar lashe zaɓen ba.
Su kansa kawai kana kan iko, shi kansa zai taimaka maka. Akwai wannan kwarjinin matakan iko da kuɗi da kuma jami'an tsaron da kake da su, su za su baka kashi 30 na kariya. Sannan na biyu, kowa ya ga tsarin APC ba tsari ba ne na a yi zaɓe ba. Tsari ne suka kawo nasu abunsu daban, wanda babu wanda ya san kan wannan abun nasu. Yaya za a yi ku ce an yi direct primaries, wai shugaban ƙasanku ya samu ƙuri'a miliyan 11, bayan wannan shugaban shekara 3 kawai da ya wuce da kire ci zaɓe a ƙasa gaba ɗaya da miliyan 8? Ka san wannan me yake nufi?
A'a.
Sun shirya wannan abun ne saboda in zaɓe ya zo su ce iya 'yan jam'iyyar su ma kawai sun zaɓe su, sun ci zaɓe, ko da 'yan Najeriya ba su zaɓe su ba.
Shine manufar.
Shine manufar. Shine manufar.
Amma ba zargi ba ne haka?
Ai ba wai zargi ba ne ai.
Yar manuniya ce.
Yar manuniya ce ta nuna. Yanzu in Tinubu ya zo ya ce ya ci zaɓe da miliyan 10, ka isa ka ce ba haka ba ne?
Tun daga 'yan jam'iyyar
To 'yan jam'iyyarsa suna, ya ce 'yan jam'iyyarsa suna son sa. 'Yan jam'iyyarsa sun fito a kowace jiha, sun fito sun ce suna son sa, kuma an zo an yi zaɓe an ce ya samu miliyan 10. Iya 'yan jam'iyyarsa kaɗai za su iya bayi miliyan 10. To guntun 'yan Najeriya kuma ka wanda ba 'yan jam'iyyarsa ba, ai su ma akwai masu zaɓarsa.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ana yin magana zai iya kaiwa miliyan 15 kenan. In ya ce ya ci zaɓe da miliyan 15, ya za ka yi da shi?
Babu.
To wannan tunanina, a nawa tunanin, wannan wani tsari ne da gwamnatin APC ta kawo don yanda duk yanda za su yi su ci zaɓe sai sun yi. To amma abin da ba su sani ba shine ita Najeriya ta fi ƙarfin kawai ka zo ka ce wai karfa karfa za ka yi. Yanzu ka tsaya ka dubi zaɓen nan, in arewacin Najeriya inda suke fushi da shugaba Tinubu yanzu, kuma kashi 65 na zaɓen da ya ci a wancan karon, miliyan 5,600,000 a cikin miliyan 7, a miliyan 8,700,000 da ya samu, kaga kenan ƙuri'a miliyan 3,200,000 ne kaɗai kudancin Najeriya ta bashi. In wayannan ƙuri'a miliyan 5,600 nan suna tare fushi da shi, ya rasa kashi 50 a cikin wannan ƙuri'ar, to ba na gani inda zai iya cin zaɓe.
Babbar magana.
Saboda in ya rasa kashi 50, ya rasa ƙuri'a miliyan 2 da kusan 700,000 ko 800,000.
Wanda ba ƙaramin gibi ba ne.
Wanda kuma in shi madugun 'yan adawa ɗan arewacin Najeriya, yadda yanzu arewa suke gani shi kaɗai ne ɗan takara, kuma sun gane kan cewa da wancan karan ma shi suka zaɓa da zai iya cin zaɓen. Yanzu suna tunani su gwada shi, shi ma a bashi damar da aka ba Buhari. Inda 'yan arewa za su fito su kaɗa rabin ƙuri'ar da suka kaɗa wa Buhari, su kaɗa a Atiku wannan ƙuri'ar, Atiku sai ya ci zaɓe. Sai dai zaɓen zai iya yiwuwa maganar 'yan Rufa'i ta faru, a kasa samun wanda zai ci zaɓe a karon farko, sai an yi rerun ko Sai an yi run off, zagaye na biyu.
Na me? An je zagaye na biyu.
Don shi Atiku babbar matsalar da zai iya samu, in ya samu nasarar ya ci zaɓe jiha 13 ko 14 a arewacin Najeriya, to ko yaya Peter Obi zai ɓata wa Tinubu ƙuri'unsa na kudu.
Dan a jihohi 17 na kudu a wancan karon Peter Obi ne ya ci jiha tara. So a yanzu ma kuma wannan goyon bayan da Peter Obi yake da shi a kudancin Najeriya har yanzu yana nan. In dai Peter Obi zai shiga zaɓe, to advantage ne ga Tinubu, a disadvantage ne ga Tinubu.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa suke ƙoƙari a yanzu koyaya a hana shi shiga zaɓe. In aka bar zaɓen iya Tinubu da Atiku ne, to Tinubu zai iya cinye jihohin kudancin Najeriya, kuma zai tsakuri biyar ko shida a cikin arewacin Najeriya, kaga ya ci zaɓe.
Wani abu a arewa. Ƙwarai da gaske.
Amma in Peter Obi yana cikin zaɓen nan ya ci jiha takwas, Tinubu ya ci jiha tara, ko ya ci jiha takwas, shi ma ya ci jiha takwas, Atiku ya samu ko jiha ɗaya ya ci. So kaga dai Tinubu still jihohin da ya ci 12 a 2023, a yanzu ma ba zai iya wuce wannan 12n ba. Sannan Abdul Fatah, babban hatsarin ga APC shine zaɓen nan tun daga akwati da mazaɓu, zaɓen shugaban ƙasa babu zaɓen da ake mai da hankali irinsa. Tun daga mazaɓu, akwatuna, rumfunan zaɓe, zuwa mazaɓu, zuwa ƙananan hukumomi, zuwa jiha, kafin a je can saman da ake tunanin shi shugaban INEC ɗin da ake zargi zai yi wa shugaban ƙasa aiki, kowa ya san sakamakon kowace jiha a ƙasar nan.
Kana ganin za a iya barin hakan?
Dole ne ai a bari, saboda kuna nan.
Lalle dai kan.
Ku 'yan jaridu kuna nan, kuma yau ga social media. So ni shugaba Tinubu zai iya cin zaɓe in daga yanzu zuwa lokacin zaɓe abubuwa su samu, a samu sauƙin abubuwa a ƙasar nan. Amma in dai aka tafi a haka, 'yan arewa yadda suke fusace yanzu da shugaba Tinubu, suka fito suka kaɗa Atiku Abubakar ƙuri'a, za a iya yi wa Atiku ya ci arewa ya samu ƙuri'a mafi yawa, amma kuma ya kasa samun shi ma kashi 25 cikin jiha 24. Dan yadda nake kallon zaɓen, ba na tunani in Atiku ya samu kashi 25 a jiha 17, zai iya samowa kashi 25 a jiha 7 a kudancin Najeriya.
na kudanci Da wahala.
Zai ina ganin wannan abin zai iya zama wahala. Shi kuma Tinubu zai iya samun kashi 25 a jihohi 15 a arewa. Kuma a kudu zai iya samu a 10. Kaga shi zai iya meeting wannan requirement din ne, yana da spread. Amma kuma Atiku, in 'yan arewa suka kaɗa Atiku ƙuri'a mai yawa, Atiku zai fi shi yawan ƙuri'a.
Ƙwarai da gaske.
So in kaga in Atiku ya fi shi yawan ƙuri'a, shi kuma ya fi Atiku spread, kaga dole sai sun je run off, sai an sake zaɓe na biyu. Shi wannan ya nemi ƙuri'a mai yawa, shi kuma wannan ya nemi spread, ya nemi
Na'am, a kuma a gurguje, idan muka kalli yadda su 'yan ƙasa suka kai saka ta karɓan kuɗaɗe a hannun 'yan siyasa domin kaɗa musu ƙuri'a, wasu an yi amfani da taliya, wasu an yi amfani da omo da sabulu. Shin kana ganin tarihi zai iya maimaita kansa a zaɓukan 2027 da suke gabatowa?
Gaskiya a waɗansu guraren tarihi zai maimaita kansu.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda kaga talaucin nan masifa ne. Yanzu akwai waɗansu kuɗi da gwamnatin Tinubu take rabawa 70,000 70,000. In ka ga yadda ake doke-doke a karɓar waɗannan kuɗaɗen, to zai tsoratar da kai kan cewa in APC yadda take da ƙarfin gwamnati da kuɗi, ta fito da mugayen kuɗaɗe, aka ba aka sayi ƙuri'u wanda ba halartaccen abu ba ne a zaɓen Najeriya, amma kuma halal ne a wajen 'yan siyasa. In suka sayi waɗannan ƙuri'un zai iya canja wani abu. Shi yasa nake gaya maka Tinubu zai iya samun 25% a jiha 15 a arewa, a duk da mutane ba sa son sa saboda tasirin wannan kuɗi. To amma akwai guraren da wannan kuɗin ba za su yi tasiri ba, saboda mutane sun ga sun ci taliyar, sun karɓi taliyar, yau kuma ba sa iya sayan taliyar. Sun karɓi kuɗi ɗari, 2,000, 3,000, yau kuma tsadar rayuwa ta hana su yin noma, ta hana su yin kasuwanci, ta hana su yin komai. So ba za ka taɓa cirewa tasirin kuɗi a siyasar Najeriya ba. Kuɗi za su yi tasiri, amma a arewacin Najeriya wannan karin ba za su yi tasirin da suka saba yi a kwanakin baya ba. Wannan dai shine abin da nake gani. Kuma wannan zaɓe tsakanin shugaba Tinubu ne da Alhaji Atiku Abubakar. Ɗayansu ne zai zama shugaba, zai ci zaɓe, amma shi shugaba Tinubu yana da gaba, ba don komai ba, don milki. Amma in dai jam'iyyar ADC ta tsaya ta yi aiki tukuru, ta mai da hankali akan neman mutane, Da neman ƙuri'a da wayarwa mutane kai akan wannan tsarin munanan tsarurrukan gwamnatin shugaba Tinubu, ina gani Alhaji Atiku Abubakar zai iya kaiwa ga nasara.
To na kai ki muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na Siyasar Mu Aiki nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A cikin 'yan mintunan da suka rage mana, za mu buɗe muku layi ga lambar wannan aka akwatin talabijin uku. Kuna iya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna, tare da fatan za a ringa takaitawa kasancewar lokacin ya riga ya kure mana. Wannan kuma ya biyo bayan tangarɗa da muka samu kafin mu fara gabatar da shirin tun farko. Muna dai ba ku haƙuri, ku ci da kasancewa da mu. Insha Allah rabbi, gyare-gyare suna nan dab da kammala, wadda za a ringa gabatar da shiri, dukkanin shirye-shiryen namu akan lokaci. Wannan shiri ne na Siyasar Mayo, shirin da ke ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan kuma shirin, kamar yadda kuka sani, ba ma goyon bayan kowane ɗan siyasa ko wata jam'iyya. Abu ne wadda abin da aka faɗa ra'ayi ne na masu sharhi, sannan kuma hasashe ne da kuma irin duba nasu na siyasa da dai makamantansu. Tare da fatan za mu kiyaye wato cin mutuncin juna ko kuma martani wasu kalamai da dai makamantansu, mu gudu tare mu kuma tsira tare. Ga wani kira bisala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Alhaji Musa ne karanta daga Karaye.
To, mutanen Karaye, me ka karo mana a cikin shirin?
Abinda na tsara maganar da zan yi ta maganar shi babban bako ne. Wato da yake magana, mu yan arewa muna da matsala.
Na'am.
Matsalar duk abin da yake magana, magana dan arewa shi matsala ce ta a bashi wani abu. Inda aka ba dan arewa wani abu, babu wani abu, musamman tun daga manyan sa ƙanana. Wannan shi ne babban matsala da take damu. Domin idan ba dan wannan matsalar ba, ai gaba ɗaya bai kamata a ce duk wa'annan abubuwan sun faru a arewa ba. Musamman su yan adawa da shi Kwankwaso da yauransu, ya kamata a ce za ta kai da Atiku Abubakar da nasara suke so ta arewa. To gaskiya ba nasara suke so ta arewa ba, kowa tunanin yi buƙatar sa ita ce a gaban, amma ba buƙatar arewa ba.
Na'am.
Ni ina ga wannan shi ne dan tsokacin da zan yi gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Arewa mu gyara wannan ba, to gaskiya za mu dinga zama a baya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Alhaji Sa'idu Sada a nan Katsina.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
Gudunmawa ta ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mamu jagora.
Amin ya Allah.
Ya sa talakawa su gane.
Amin summa amin.
Allah ya sa talakawa su gane ai abin da ya kamata.
To amin muna.
Allah ya ba ku gaskiya ko ɗan jaridu.
Amin sha Allah.
Ina bako barka da zuwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na Siyasar Mu Aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga wani kira bisila. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To barkan ka dai, da muke tare kuma daga ina?
Yawa. Ina wa babban bako da kai barka da rana.
To yana amsa.
Magana Ali Shu'aibu daga Layin Liman a garin Dutsen Waya, karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna. Mun ji bayanin babban bako. Zahiri maganar shi haka yake. Magana in dai za a taka zaɓe, a bari 'yan ƙasa su taka zaɓe.
Na'am.
A analysis ɗin da ya faɗa, tabbas Atiku zai lashe zaɓe. Amma inda za mu sha bamban da shi babban bako, ni ina ganin 25% da ba out of 100%, a cikin kaso 100 kaso 25 Atiku zai same su, ya kila ma ya wuce. Domin dukkan 19 na Najeriya na arewa ba inda ba samu 25% ba, saboda tsabagen wanda 'yan Najeriya suke ji da fushi da suke ji kasu za su samu. Sannan kuma idan aka je Rotimi Amaechi, mataimakin da ya ɗauka, aka ji South South zai samu 25%.
Na'am.
Sannan kuma a South East ma zai samu. Inda muka iya cewa South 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 West su ma ɗin akwai nasu damuwa. Amma babban matsalar da nake kallo shi ne barin a yi zaɓen shi ne ma matsalar. Sannan kuma manipulation da suka yi na tun yanzu sun fara, kamar da ya ce sun cire wai a jam'iyyarsu mai Shugaban ƙasa ya samu ƙuri'a a fara election, ya samu ƙuri'a miliyan 15. To shi aka yi da waye taka ma har aka samu miliyan 15? To kaga wannan agitation ne da suka tsara sakamako, kuma za su yi amfani da shi da sun ci zaɓe. Amma 'yan Najeriya kuma mun tsaya ga Ubangiji, insha Allahu wannan abin ba zai tasiri ba. Kiran mu ga manyan baki irin su, dan Allah su dinga wayar da kan jama'a, kuma manya na sama in aka zo zaɓe a tsaya a jajirce a tabbatar da abin da talaka ya zaɓa shi da a bashi. Na gode, mai magana Aliyu Shu'aibu daga Liman a Dutsen mai karamar hukumar kuwa jihar Kaduna.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To a Comrade Kadeji, masu kiraye-kiraye, me za ka yi cewa kai?
Eh, gaskiya ne, kamar shi wannan Malam Sha'ibu kiran da ya daga ƙarshen nan shine akwai gurin da bai fahimci me nake nufi ba. Ita siyasa, saboda kudancin Najeriya har yanzu suna da tare da kan cewa mulki ba zai bar kudancin Najeriya ba, saboda arewa ta shekara 8, su ma sai sun yi shekara 8. So yawancinsu suna da wannan tunani, kuma a nan ne inda ita jam'iyyar ADC ba ta da ƙarfi. In ka cire jihar Osun da ita jihar Rivers, inda yanzu a mece babu inda jihohin da ADC suke da ƙarfi yadda ya kamata. Shi yasa na yi maganar Atikun ba zai samu, ba na tunanin samun 25% zai iya zuwa masa da sauƙi a wayannan guraren, sai an yi aiki tukuru. Sannan maganar da ya yi maganar APC, wannan tsarin in 'yan talar 'yan Najeriya ba su tsauna ba, ba su tsaya ba, shi za a yi a 2027.
Tofa.
Za su rubuta wallahi. Za sun nuna wa duniya ai yanzu su damuwa suke tsoro ba 'yan Najeriya ba, international community suke tsoro. Sun nuna international community suna da goyon baya na jam'iyyar su ma kawai a ƙasar. Iya jam'iyyar su suna da ƙuri'a miliyan 11.
Ana so a fake da guzuma.
Ana so a fake yauwara. So in zaɓe ya zo, saboda kowa ya sani yanzu 'yan Najeriya ba sa fitowa zaɓe saboda ɓacin ran abubuwan da ya faru a baya. So yanzu ma in an samu highest turn out, ni na gaya ma, 'yan Najeriya sun fito sun yi zaɓe, sun kaɗa ƙuri'a mai miliyan mai yawa, a kaɗa miliyan 30. Kuma miliyan 30 ɗin nan za ka raba wa mutum uku ne, shi da shugaba Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar da Mr. Peter Obi. So kaga a cikinsu ba wanda ya isa ya samu ƙuri'a miliyan 15.
Da wuya.
Ka gane ai? So wannan abun in an ADC, jam'iyyar ADC da NDC ba su tsaya sun yi aikinsu yadda ya kamata ba, wallahi wannan abun sai sun tabbatar da shi.
Na'am. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan. Ina ganin saboda hali na lokaci, mun ga kiraye-kiran ku suna ta shigowa, amma ta samun matsala na tangarɗa na sadarwa, ta da fatan kuma za ku gafarce mu. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shirin na siyasar mu a yau shine ne wanda ka ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsaren su. Haka nan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato ƙwararru masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattaunawa. Idan lokaci ya samu, kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin joyin da wato tukunyar demokuraɗiyya ke toyawa a wasu sassa na duniya. Tare da fatan za ku ci gaba da kallon mu a matsayin ha yanzu dai muna nan mun jajirce, mun tsaya kai da fata na cewar ba mu da goyon baya ko kuma ra'ayin wani ɗan siyasa ko kuma wata jam'iyya. Amma dai shiri ne wanda duk inda kake a faɗin duniya, idan har kana so ka shiga cikin shirin siyasa domin tallata hajarka, kana iya tura mana sako a kan wannan lambar waya da take kan akwatin talabijin ɗinku a duk inda kake. In ya kama ka shigo birnin tarayya Abuja, mu yana iya tattauna da kai, ko kuma dai a yanar gizo, wato mu tattauna da kai a duk inda kake. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin na gabatar, sai kuma bakon nawa Comrade Umar Muhammad, a wato wanda ka sani da Al'amin Elleman, wanda yake dan kasuwa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masani akan kimiyyar siyasa da dai sauransu. Sai kuma ku da kuka bugo waya kuka kasance tare da mu a cikin shirin, muke muku fata alkhairi tare da fatan za mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.